Ba sa cikin wancan hatsarori da wancan baƙin ciki. Ula'ika lahum rizqun ma'lum. Wancanaka in ji mutanenmu. Wayannan mummunai suna da wani arziki gare su. Rizq sananne, sananne amma a wurin Allah. Tunda dai abun da za a ba su ma la ainu ra'at wala udhunun sami'at. Sai dai misalai. Shine aka fara tunda rizqun ma'lum, sai aka fara balle shi guda guda, aka ce fawakihu, kayayyakin marmari ne. Sun wuce kayan buƙata, sai dai a yi shi don marmari. Banda marmarin, wahum mukramu. Sai Allah ka sa mu cikin su. Amma ko da gani ko da ji, nan wurin zai yi tsada. Ba abin da zai ba mutum wannan sai dai ya ba da rayuwarsa da dukiyarsa. Rayuwa, in an ce rayuwa, ba ana nufi ka tafi ka gwara kanka bango ka mutu ba. A'a, lokutanka gaba ɗaya ka ba wa addinin Allah. Wannan mutuwa kamawa take. In ta kama a yi faɗa, sai a yi faɗan. Amma dai ba a san shi, nasara ake so a yi, ba faɗa ba. To saboda haka nan dole ana bukatan ranka, ana bukatan dukiyarka, ana bukatan lokacinka. Tun da rai ba za ka ba da ita ba, ita tsura ba lokaci. Duka fasaharka da duk abin da Allah ya baka, ka mayar da shi zuwa ga Allah, Allah sai musanyo maka da wannan iya iyawanka. To kuma ko da ka yi duk abin da ka yi ɗin nan fa, sai an haɗa ma da kyauta, sai da falalar Allah. Nan wurin ba sai da falalar Allah. Yau ka ga mutane da suka ɗanɗani daɗin duniya yadda ake bala'i, ba zama ba bacci sai na dole. Ba fawaki ba dai, fi jannatin na'im, cikin aljannan ni'ima. Wanda kawai irin wannan ni'ima ta aljanna sai dai in ido ya randa ya gani zai ji, zai tabbatar ga ya lalle aljanna aljanna ce, amma ana ba shi misalai. A aljannan nan ni'imomi ala sururi mutaqabili, suna kan kujeri suna fiskantar juna. Kaga wannan ya nuna suna son junansu. Ka zon ka haɗa da wani da wani ba a shiri, in ka je ka zaunar da su a kujeru kusa da juna, shi wancan ya kalli can, wannan ma shi ma ya kalli nan. Amma nan mutumin da kake so kana kallon sa, yana kallon ka, kamar in ya kifta idonsa, in ya tafi, in ya dawo ba zai tadda kai ba. Saboda kila dai yana nan yana kallon ka ta inda ba za ka gudu ba, ba za ka tafi ka bar shi ba. Haka za a tafi in kana ban kwana da wanda kake so, kana kallon shi yana kallon ka, tafiya tako biyu uku ya waiwayo. Kai kuma kana tsaye ka yi ka sage sai ya wuce. To a aljanna wannan na ɗan lokaci ne, wancan na tutur ne. Kai Allah, yadda muka taru a wurin Allah ka tara mu a ciki. Kuma da ƴan uwanmu waɗanda suke ba sa nan, muna da ƴan uwa amma su ba sa nan. Su ma Allah ka kai su ciki. Ka tara mu a ciki, mu samu wannan mu kalli juna yadda ake ƙaunar juna na an yi tsit. A sarari dai, kuma da sarari aka ce mai hukunci, kowa na ƙaunar juna. Yutafu alaihim bi ka'asin min ma'ini. Ƙarshen nutsuwa kenan. Ana kewayawa a kansu, a shiga a fita, ba kewayawa na a ga menene ke, a'a, menene bukatansu. Akwai masu kewayawa ɗin da aka tanada, har wata an ta ce, "Idza ra'aita thamma, kai ra'aita na'iman wa mulkan kabiran." Duk nan abun da ya kawo mu kenan. Abin da ke kai mu ɗakin Allah kenan, abin da ya kawo mu na itikafi kenan, abin da ya kawo mu ke azumi kenan, muna neman Allah ya karɓa ya ba mu wannan kyautar. Ko a iya cewa ce kai yadda muke karatun aljanna ya yi kaɗan bayani. Ta inda mutum har ya sa wannan a ransa, ai babu wani abu mai wahala a gaban shi, sai abin da Allah bai ce ba. Allah ya faɗi ce to za a yi shi, da taimakon Allah, ko a yi shi ko kuma a ƙari. Za a yi shi. Yutafu alaihim bi ka'asin, da kofuna, min ma'inin, na giya, can an halattar da ita.
Giya ba daɗi ne ba ta da ba, kayan fariya ne, kayan menene ne, amma Allah ya hana shi kenan musulmi ce na daina sha. Allah ne ya hana a sha, ce to na daina sha. Haka ce to za a baddala maka da wata giyan a can. Wacce take a can ta fi abokan shan giya a nan, na can sun fi na nan. Na can sun fi na nan. To saboda haka nan ana kewayawa da ita, masu kewayawan na musamman ne, wildanu mukhalladu. Kalan giyan kanta bai za. Hai kuwa giyan duniya daga ganta jajazu, ina ruwan burkutu. Sai wari, kila da ɗaci ma. Ko da makaki haka za a rufe ido a haɗiye. A waccan fara ce sol. Hai, wannan sai an ganta kawai. Gaskiya ne aka ce fiha ma la ainu ra'at. Ladzatin lisharibin, daddaɗa ce ga mashayanta. La fiha gaulun, bambancinta da babu buguwa cikinta. Hankali ba zai bata ba. Mutum zai sha cikin hankalinsa, ba irin giyar duniya ba, mutum ya sha giyan nan ya yi fitsari, in an jima a ƙare da dambace-dambace, tun ana fasa kwalba a juna, yanzu bindiga za ka ji wani lokaci ta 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 ta. Wannan sai gidan giya. Amma can la gaulu. Wala hum anha yunzafuna, kuma ba su yin zazzaɓi daga gare shi da ya je ta wani bacci na daban. Wa indahum qasiratu tarfi. Sannan bugu da ƙari, a nan wurin su ɗin akwai masu killacaccen gani. Ainu kyawawa, masu manya-manyan ido, mata ba ta kallon kowa sai kai. Kamar yadda sharhin zai zo ce, kai ma ba ka da tunanin wata in ba ita ba. Bambancin matan duniya, maciya amana. In ta ce maka kaza, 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 akwai masu amana, gaskiya akwai su. Allah ya riga ya killace su. Hi isa ba sa kallon, za ka iya zama, mace za ta iya zama da maƙoci suna haya gida ɗaya ba ta san shi ba. Ballanta dan har ta gaisa da shi. Yana shigowa ta ɗauke kanta. Ba magana baban Ladi ina wuni lafiya kalau an dawo, kaji kaskantar da kai da take ga matar maƙocinsa ba ta yi wa mijinta. A ga bisa lizzalimi na badala. In kika yi haka har kina hangen wani, to ba za ki zama daga matan 'yan aljanna ba. Matan aljanna so sun tsaya ga mazansu kawai. To ai haka maza ma masu zuwa aljanna su ma sun tsaya matansu kawai na halal. Ba wata wacce za ta kaɗa musu ido a wani wuri. To saboda haka nan an haɗu, Allah kawai ya kalla ya haɗa. Ta bakin mu iyayenmu suka ce Allah rari hauti. Sai neman fasara. Shugabansu mai neman fasara baya na Allah sarki Abdulsalam kowa da ranarsa. Yace to mun ji fasara. Sai ina yanzu ina can gida. Ce a to mun ce ka fassara mana malam. Ce ai lamarin sai a hankali. Bari a haɗa ka da wani mai dinga fassara maka can a gefe. Don ba mu muka sa ka ka kirkiya ba. To a bar waccan magana duka, qasiratu tarfi. Kallon su ya tsaya ne ya killatu ga mazan su kawai. Kamar yadda su ma mazan sun tsaya ga waɗannan matayen nasu, siffar wanda zai je aljanna ba ka samu sa da neman mata. Haka ‘yar aljanna ba a samunta da neman samari. Ba yadda za a wayanta ka ga sunan namiji a cikin wayanta, Allahumma illa ko babanta, ko wani wanta, ko wani ƙaninta. Amma wani makoci, a wani ɗan uwa wane ne, an ɗinta ne, menene, menene, duk an kula, an kula ɗin nan da ake an kula tsiya. Saboda kana ba ta tunanin kowa. In ka cire mijinta kowanne ne, sai dai in ta ɗauro an yi ma magana ne, wani abu ne dole ya haɗa, to za a haɗa ma ko kallon shi ba ta yi. Za ta je asibiti ba ta kallon likita. Ba ruwanta da shigar likita. Dole ne ya kai ta asibiti. Kuma Allah ya ba mu iko burinmu ya cika, ya zama asibitinmu mace ne za ta duba mace.
Ya ba mu kuma wadatattun ƴaƴaye ƴan halal. Tushe dai an kafa, ko da ba a samu abin da ake so ba. Gashi nan an kafa. Muna fata a ɗora masu zuciya su taso na gaske, ba irin mu ba, taɓa alli taɓa danƙo. Amma dai an sa tushe. To wannan abin da ake so a kai kai, mace ce za ta duba mace kamar yadda namiji ne zai duba namiji. Kowanne irin ciwo ne daga inda ya taso, in an zo akwai gwaninsa. Qasiratu tarfi, banda na ainu, ka annahunna baydun, ai tamkar ƙwayaye ne. Kai ka ce matan nan ƙwai ne maknunun ƙunsashe wanda aka haife shi yayin da aka haife shi. Wai gane min ƙwan zabuwa ta asali, ba zabin agric ba. Kila ba mamaki ƙwayayen agric ɗin ma suna zama masu kyau ɗin nan kuwa. Kai. Fihi ma fihi, babu wani duka duku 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 haka, hayaki hayaki, toka toka. Amma ka samu ƙwan kaza ko ƙwan me yake da suna zabuwa lokacin da aka haife shi nan. Yaya Malam Sabiu? Ai na ga ƙarshen kyau kenan. Ka gan shi fes, ka juya shi, ka juya shi, ka ga kamar hannunka zai sa shi i dauɗa. To haka ana kwatanta kyan fata da ƙwai sabon haihuwa. Yana rufe aka buɗe, ko da gyaɗa misali in ka ɓara ta, ai can cikin ta cikin za ka ga ta da wurin wani kyau daban wanda yake cikin kwaswa. To amma duk ku bar wannan, ana dai faɗin kyansu, amma kyan bai kwatantuwa fa. Ai mun karanta a Hadil Arwah, mun karanta kwanan can wannan na cikin Nisa'u ulul hilmu inda nisa'i, inda aka zo ana ba da labarin kyawun 'yar aljanna. Yawunta da za ta tofa yawunta a ruwan duniya duk da ya zama jus. Duk ya zama jus. To ka san ko wannan za a same ta da sauƙi? Ba Allah ka ba da rayuwarka. Ba hana maka yi aure a duniya ba, mamaki Allah ya haɗa baka, amma fa sai ka ba da rayuwarka. Ta yi kaki ta tofar a cikin ruwan duniyan nan, wannan na tekun nan da ya kewaye duniyan nan, wanda ruwan ya nunka tudun duniyan yawa, nunkin nunkawa, to da za ta tofa wani abu gaba ɗaya da ya zama jus. To gobe kiyama ta mutance shi kaɗai. Sai ga wannan a ce yanzu ni ma zan samu, ce mai zai hana, za ka samu ka tsaya. Taƙawa. Tsaya ka bi Allah, tsaya ka wanke zuciyarka daga ƙarya. Ka wanke zuciyarka daga munafunci. Ka wanke zuciyarka daga cin amana. Ka tsaya kai gaskiya a rayuwarka. Ka cire girman kai, ka cire jiji da kai, ka yakice riya, ka yakice abubuwan da ake yakicewa. Abubuwa ne ga su nan, baharu ne la sahila lahu. Wannan su ne ayoyi guda kaza, nawa? Ba 10 ba? A 10 ne. 10 ne. 10, eh? 10 ne. Ga su nan 10 kuma za mu je yadda malam ya yi bayanin su. Wannan ta 40 da ya ƙulu ta'ala, illa ibadallahi al-mukhlasin fa innahum ghairu dha'iqil azab. Su wannan ba za su ɗanɗane azaba ba. Al'ali. Li'annahum akhlasu lillahi al'amala. Saboda sun keɓe ayyukansu ga Allah shi kaɗai. Fa akhlasahum, hi isa Allah ya keɓe su, waqtassahum, ya ware su bi rahmatihi. Wajada alaihim bi lutfihi, yi musu kyauta da tausayinsa. Aya ta 41 har zuwa da 2, ula'ika lahum rizqun ma'lum. Ai ghairu majhul. Ba wanda ba a sani ba ne ba, sananne ne. Wa innama huwa rizqun azibun jalilun la yujhalu amruhu. Ba a jahiltar lamarinsa, wala yublagu kunhuhu. Ba za a kai haƙiƙanin ƙarshensa ba, a ce maka a kiyaye, a karaɗe shi, a zagaye shi ihtiyatan, bai ihtiyatan zuwa. Fassarahu bi qawli fawakihu.
Rizqun ɗin ma shine Allah ya fassara abunsa da kansa, ya ce fawakih. Ay min jami'i anwa'il fawakih, daga dukkan kayan abun da ake marmarinsa. Allati tatafakkahu biha, wanda ake marmari da shi, abin da nafsu rai take marmarinsa. Lilazzatiha, saboda daɗin wannan kayan marmari, fi launihi, a kalansa. Kalansa kansa kayan in ka ɗauka yana da ban sha'awa. Wa ta'amihi, wa ta'amiha, da ɗanɗaninsa. Banda wannan, wa hum mukramun. Ana darjanta su, tun da abinci, abin sha babu karramawa, ai baka san akibarsa ba. La muhanuna, ba a wulaƙanta su, muhtakaruna, a raina su. Ana darajanta su, ba irin daɗin duniya ba, ka zauna wannan ya darajanta ka, wannan ya darajanta ka, wani ka ji ya cillo ka ƙasa. Wai ebo dogolo ya watsa ma. Amma can lahira ba ɓatanci. Ba ɓatanci, ba ka san hawa ba, ba ka san sauka ba, wani je ya yanka ma ƙarya. Ko ya je dinga cin diddigen ka, dinga jin diddigen ka, har ya ga ka faɗo ƙasa, yawwa. To can babu wannan diddigen, an shiga, an shiga. Bal mu'azzamuna, mubajjaluna, muwaqqaruna. Kalmomi ne mutaqariba. Duk abu ɗaya suke magana, ana girmama su, ana kambama su, ana darjanta su. Mutum a duniya yana son girma, ma na rabu da girma ne ni na lahira. Girma na can. Kada akrama ba'dahum ba'dan, kuma sashi ma na darajanta sashi. Wa akramathum mul mala'ika, mala'iku na darajanta su alkiram. Kun ga kenan maganan zage-zage ba siffa ne na 'yan aljanna ba. Ɓace-ɓace, soke-soke, wannan ba siffa ne na 'yan aljanna ba. Ko gyara za ka yi mutum, ya kamata ka yi masa da lalama. Wasaru yadkhuluna alaihim, haka suke shigowa gare su min kulli babi. Kaga a duniya ai ko baki aka yi, wani titi ake warewa wanda za a bi da su. Tunda to shine kaɗai na ƙwarai. To wancan titunan su ta ko ina masu kyau ne, ta ko ina shigowa ake, to zubi ne bai ɗaya ne. Wa yuhanni'unahum, suna ai musu murna bi bulugi ahna thawabi, saboda sun kai mafi kyawun lada, mafi daɗin lada. Wa akramahum akramul akramina, wanda yafi karamci a gaba ɗaya karrama su, waja da alaihi bi anwa'il karamati. Gaskiya dai shi dai siffan da annabi ya faɗi, aljanna nan za a tsaya fiha ma la ainu ra'at wala udhunu sami'at. Min na'ibil qulubi, na ni'iman zukata, kwanciyar hankali, wal arwah wal abadani. Da haka kaga ga wannan inji wata aya, falyatanafasil mutanafisuna. Tamari mata, mutane mu da Allah ya ɗaga mana ƙafa muka kai wannan lokacin, ba za mu yi gwiwa a ƙasa ba, za mu tashi mu yi duk abin da za mu iya yi da ya rage akan wannan gidan, ya zama mutum ya zama shine ƙarshensa. Ya zama ya gama shatale-talensa na nan duniya, ya ce aljanna ce makomansa, ya samu biyan buƙata. Duk abin da yake nema. Allah ka taimake mu. Isa Allah ma yake faɗi tun a Fatiha, iyyaka ce, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hadisi na kullum a inni ala zikrika ya Allah wa shukrika wa husni ibadatika. Idan baka sa mana taimako ba, malam, abun nan ba zai yiwu ba. Ko sallan nan zaka gani ai, sai ka ga wani na kallon ta dai da wahala. Mutum ya je gidan kallo ko ya je bin layin taliya, ya samu awa 3 a tsaye, ƙarshen ta ma mai taliyan ya fito ce sai gobe. Kuma yana zaune, ko bai hana goben ya koma, amma ka zo gaban Allah, kila ma ka samu. Ƙari kake ni kana so ne don ka daɗa, a daɗa yadda da kai, ka yi, ka yi, ka yi, ka ce to, ya Allah, ai ya ƙure wannan ɗan abun da na yi, akwai menene soshe-soshe a ciki, akwai tunane-tunane a ciki, ban iya tsarkake ba. Allah ya kai mu gobe zan yi mai kyau. Ka yi kullum kana Allah ya karɓa, kullum kana ganin kila fa wannan abun kila ma fusa ta Allah kai, amma fa kila za a karɓa.
In ka duba ta wannan fiska ka kawo raja, ta waccan fiska ka kawo khaufu. Fi jannatin na'im, cikin aljanna ni'ima, aya ta 43 kenan ku. Ai aljannatu allati an-na'imu wada'uha. Eh ni eh manaku wasfuha. Oh, nace wada'uha ko idon ne. Aljannatu allati an-na'im, aljannatu allati, aljannan da ake magana, an-na'imu wasfuha. Ai shi ne ma daidai din magana. Wasururu ni'imatuha, murna shine ni'imanta. Wadhalika lima jama'athu, saboda abin da ta tattaro shi, mimma la ainu ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Ai shine ban manta yaro na, wato mutane ba ta akwai ibilisai. Shaitani da aka karanta masa wannan ji sai ce to ai annabi ya gani. Har da ce min malam ka ce ai ido bai gani ba, amma ai annabi ya gani. Nace ai ba ni nace idon bai gani ba. Tukuna mun ji annabi ya gani, idon ka irin na annabin ne? Ai sai ka nuno min wani mutum mai ido irin na annabi. Sannan kuma ka manta tunaninka bai baka saboda sharri ne tare da kai, maimakon ka tana shi kansa annabin kirawo shi aka nuna masa. Kai kuma kirawo ka. Musamman aka je aka taho da shi, aka zo aka shigar da shi, aka nuna masa lamarin, ya ce to ba zai siffatu ba, ido bai ga irinsa ba. Amma shi kawai wai don dai a yi magana ya kawo tangarɗa a ce shi ma an yi magana ya yi naƙadi, har annabi ake wa naƙadi. To ayin haka ne wannan magana, wannan hadisi, ai ba ina maganan ingancin hadisin ba, ba ina maganan menene na ce, a to ai annabi ya gani. Sai Allah ka shirye mu. Eh. A mu ni'imatu ne daidai din abun naka tsohon bugu ne. Eh, wasururu ni'matuha. Eh, ni'matuha. Shikenan, menene gaba? Wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashari. Wa salimat, ita aljanna kuma ta kuɓuta min kulli mukhillin bi na'imiha, da duk abunda ainihin zai sakwarkwata ni'imanta, zai rage ni'iman. Ai kaga muna zaune muna ta karanta ko muna ta sallah, kawai inda ni'ima za ta tsinke mana sai a ɗauke wuta. Mun ka ji wani abu ya tsaya ma ba daɗi, ka ga ni'iman da abun. To a aljanna ba ɗauke wuta, babu ɗauke wuta, ba magana gari juye gari ya koma zafi ko ya koma sanyi, dole sai an nemo kayan sanyi. Duk wannan bata ba buƙata a can, dukkan buƙata an biya ta. Hisa salimat min kulli mukhillin, daga duk abun da zai rage bi ni'amatiha, ko dakatar da neman ko ɓata neman, min jami'il mukaddarati, daga dukkan abun da ke ɓata rai, wal munaggisati, da abun da ke sarkarwa, mukaddarati, munagginasi, munaggisati, abubuwa ne ma'ana su kusa da juna, abubuwa da ke ɓata rai, ke dama dama lissafi. Aya 44. Wa min karamatihi inda rabbihim, daga cikin darajojinsu a wurin ubangijinsu tabaraka wa ta'ala, wa ikrami ba'dihim ba'dan, annahum ala sururin wa hiya al-majalis, su ne wuraren zama, al-murtafi'atu al-muzayyanatu, wanda suke masu tudu, an masu kwalliya. Sai dai kullum abin da zaka gaya zuciyarka, mala ainu ra'at. Za ka ga in ka shiga ofishin gwamna, ko ka shiga gidansa can falonsa, ko ka shiga gidan shugaban ƙasa, ko ka je gidan wani sanata daga cikin sanatoci, ko wani daraktan daraktoci can, in ka duba sai ka to duk ba irinsa ba ne ba, illa dai samfur ne za ka ce kai, in ka shiga irin wa'annan gidajen abin da ce kai, a aljanna za a ji daɗi. Wannan mu'akkat ne, ba abu mamaki ne ba gobe ka ji an yi asubanci ana ta harbe harbe gidan popopos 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 popopos, sai ce ina mai gina, ce ya sha, amma ba a lahira ba. Can wurin ba tashin hankali, ba tunanin za a abu nan, wuri ne mai tsatsi, Muzayyana bi anwa'il aksiyati alfakhira. Ko ba kuɗi za a ba mutum ya sayo ba, abin ya fi ƙarfin sayarwa. Almuzakhrafa, an musu ƙile-ƙile, almujammala. Kai, wannan sai dai an gani kawai. Don haka nan idan kana ibada, ka dinga kawo waɗannan abubuwa. Ni dai abun da nake nema, Allah, aljannan nan da ka ba da labarinta, Allah ka yi min arziki, ka taimake ni samu aljannan nan. Allah ka ba mu, yanzu ba du'a'i ne ba, yanzu Allah ka ba mu aljannan gaba ɗaya. Ina faɗi ne abun da ka tashi sakawa a du'a'o'in da kake yi, idan hisa in kana du'a'i kakka yi wa kanka kai kaɗai. In kana du'a'i ya kamata, amma kana ce Allah ba mu aljanna, muna amin, sai ka juye Allah ba ni aljanna. To ba za a ce ba amin ba, sai dai a yi maka nasiha tunda zai koma wasa. Amin amin ce, amma Allah ya gafarta malam, du'a inda kai ɗin nan kai kaɗai kake wa. Kuma wannan ko ina nuna wani abu, mu ɗauko wannan abu Musa, idan ana du'a'i mu dinga sanin me ake faɗi, ta inda ko za ka yi amin ɗin, ka yi amin ɗin da dalili. Amma ana yanzu ana du'a'i ana amin ba kan gado. Da du'a'in da ibadan da aka kawo, in an ce alhamdulillahi ma za su ce amin. Alhamdulillahi rabbil alamin, amin. Ke to amin. Du'a wa ibada ne. To amma dai a lokacin kai a zuciyarka ba na jin ka iya halarto da du'a'in ibada ake yi. Don ba ma kowa ya san me da akwai wani du'a'i daban na ibada, akwai wani du'a'i daban na mas'ala. To duk da haka, amma mutum ya ware kansa ya haka za ce eh, to sai dai in bayan ka yi wa kanka kai, galibanin wanda zaka ga yayi wa kansa sannan yi wa jama'a shi kaɗai ne. Rubutun shi yake yi, ce Allah ka jin kai na, ka jin kayin iyaye na, ka jin kayin malamai na, ka jin kayin mutanen musulman duniya gabaki ɗaya. A galabiya zaka je ka tara haka ne, amma ga ka ga jama'a, to ai gaba ɗaya zaka roƙa maku. Duk da dai sai a yi mana uzuri, larabcin da sauƙi bai wadata yadda ya kamata ba. Da wannan nake cewa larabcin nan dole ne a tsaya a yi shi, a tsaya a yi shi, amma ba ana yin larabci don larabci ne ba, ana yin larabci ne don addini. Kada je waye gari ka je wajen larabci ka dawo daga raya, shi me aka yi? Ya ya ɓaci.
Irin wannan gabar yana iya halatta mutum a sallar tarawih tara ko shafa'i da wuturi wajen alƙunut, mutum ya addu'a da Hausa ko wani yare?
Shi da aka ce ai tuntuni iyaye suka karanta daga suka ce makaruhi ne. Ka ku karaha, karahatu tanzihi. Ya kamata a rayuwarka ka dage. Yau baka ga mutum ba saboda manja yana magana da turanci. Manja ba. Duk mai son giji turanci bai wuce manja. To kai ku mai neman aljanna, me zai sa ba za ka yi magana da yaren manzonka ba? Musamman ko matasa. Shi yasa kullum nake gyara muku tambayoyinku. Abinda dan wayi tambaya, kila wani bai ji ta ba, kila mai saurare, wanda ke ce mutum saboda irin wannan mutum ba zai yi da Hausa ba kuwa. Ko a kunuti ko dai a wani wuri haka duwayin ba zai da kunuti ce i ya kamata, amma mutum ya iya larabcin ya fi. Kaman ku matasa, sai dai ku ce ina hanyar da ya kamata mu bi mu goge. Alhamdulillahi, ta ko ina ka kalla ga sunan wanda sun ba da rayuwarsu sai sun gogar da ku akan larabci. Sai dai muna roƙonsu banda wanda suke yi a can a ɗakunan waɗanda suke da takardu, to su buɗe wani a gida ma, wanda mu da ba mu da kuɗin da za mu je wa'yancan makarantun, ba mu da hanyar da za mu je mu yi kaɗan, mun san dai na larabci dai wanda za mu iya yi yadda muka taso a iyaye mu muka ga ana karatu a zauruka, to a ci gaba da ɗaukaka mana wannan karatun zauren inda za mu goge a ciki, sannan mu sa kanmu. Duk da ɗakunan karatu suna yin kaɗan, amma ya waje ba su faru. In kai muna fata kana ɗaya daga cikin waɗanda za su iya, ko da ka kai wacce majalisa, an ka je ka ba da lacca ka dawo gida a ce ga ɗalibanka kana sakkafa su, ba ka karɓan taronsu, ba ka karɓan sisinsu. No, kamar yadda muka yi karatu, lokacin za ka yi karatu ka gama ma malamin ka yi ɗauki nauyi ka ce wane Shiru kunya. Goma daga gefe. Na ga me yasa shekaran jiya baka zo karatu ba? Kai shiru. Ka ce ba shi ne ba za ka faɗa min ba. Sai ka koma an baka. To ba dole mu ba da karatu kyauta ba. Kyauta aka ba mu. To kuma muna fata ku zama haka. Ko da an samu abin ya tsinke wani lokaci a jona shi. Ku tsaya ku dage akan man la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibu. Kaga dai a nan ban hana a yi du'a inda Hausa ba, za a yi da Hausa, za a yi da Fulatanci, za amma dai ba haka aka so ba. Lalura ce. Tunda ana ba da fatawa shikenan mutum ya samu sai ya tsaya nan. To ban ba da ba. Muzakharafa almujammala. Fahum muttaki'una alaiha, suna kashishigida akanta. Ala wajhil rahati wat tumaninati wal farhi. Mutaqabilina, suna fiskantan juna fi ma bainahum. Kada saffat qulubuhum ko safat qulubuhum, zukatansu sun wanke ba mai jin haushin wani. Wa mahabbatuhum, da son junansu fi ma bainahum. Wa na'imu, sun ni'imta bistima'i ba'dihim ma'a ba'd. Sashi ya sadu da sashi, yau ga mutumin da kake jin labari Allah ya haɗa ku da su, gashi a gidan da ba za a fita ba. Fa inna muqabalata wujuhihim, fiskantan fiskokin su ta dullu ala taqabuli qulubihim. Wannan yana nuna zukatan su ma na kallon juna. Wa ta'addubi ba'dihim ma'a ba'd. Kun gani maganan tarbiyya. Tarbiyya. Ko abin da aljanna ta bambanta da duniya kenan, can akwai discipline. Ta bakin naku akwai tarbiyya, akwai ladabi kuma akan daidai. Akwai ladabi. Wani bai raina wani, wani bai kaskanta wani. Falam yastadbirhu aw yaj'alhu aini ila janibihi. Bai bashi baya ba. Walam yastadbirhu, bai bashi baya ba, ko kuma yaj'alhu ila janbiha, gefen sa gashi a gabanka mutaqabili. Bal min kamalis sururi, daga cikan jin daɗi wal adabi ma dalla alaihi zalika taqabul. Aya 54 biyar dai har zuwa da bakwai. Ainihin yutafu alaihi bi ka'asin min ma'inin. Magana ta gabata, ai ya taraddadul wildan, yara na kai komo masu rabawa, ba yara ƙanana ba irin wayannan yara masu taka mutum. A'a, can na lahira ne. Masu zuwa hotel su suke ganin irin wayannan yaran. Kayan da ake sa musu ma na daban ne, kamar yadda za a zaɓe su. Wacce za a kai ta hotel ta raba abinci ko ta kai ruwa ko ta kai menene, ka san zaɓo su ake musamman. Ko don su halakar, ko don a yi ciniki. To haka ne, sannan a zauna a koya musu irin yadda za su in za su shiga jama'a, ga irin yadda za su yi kallo, ga irin maganganun da ya kamata su ce, ga irin kararaya da za su dinga yi a gabansu suna yawo da ruwa ko da berere. To irin waɗannan yaran ne. To amma na can daban ne, sun fi wancan ta bakin iyayenmu sukan ce na kumfa ya kono ne. Wancan halittu ne halittan Allah kai tsaye, wayancan kwana duniya ka duba ɗakuwa ke a ciki tana mura, akwai kashi a cikinta, asalin ta mani ne, wane ne wane ne ne kaga kazanta dai ba a magana, amma can ba haka ba ne ba. Can yadda suke fes a sari har can ciki fes ne. Da manja zai zube a jikin wata take zaka ga an daka mata tsawa. Nan kuma kafin a jima sai ga ta dawo da wata shigar. To wa'annan na aljanna daban ne. Shi isa kawai iya ilimi iliminka da duniya shi zai fi sa ka ka roƙi Allah da kyau. Yanzu za a samu na dindindin, za a samu na dindindin. Yaya za a yi ga hanya biyo Annabi Muhammad. Ga Qur'ani tsari ne in ka bi shi zai mayar da kai har wannan gidan. Yutafu alaihim bi ka'sin min ma'inin ay yataraddadu wildanu almusta'iduna, wanda an tattale su Kai da jin fa an tattale su, kasan lamarin daban ne. Li khidmatihim alaihim bil ashribati alladhidha, da kayan shaye-shaye daɗaɗa. A can an halatta. Mana rabu da jus, jus na lahira, jus na aljanna. Bil kasiya alladhidha bil kasati, na kasiyati. Bil kasatil jamila, da kofuna iri-iri. Ko kofuna masu kyau. Ai, ko shekarun baya ne aka yi wani abun zuba abinci, ko ina ga kulace ne ko menene, wai sunanta ci bari kallo. Ina magana banza, ci bari kallo na lahira, na aljanna. Sai dai can ka kallon ka cin. Akwai kasati, kofi kansa na daban ne. Cin wanne ko misali aka baka samfur ne kawai. Amma wancan daban ne. Jamilatil manzari. Almutra'ati, cikakke minar rahiqi na giyan. Almaktumi, kullalle, bil miski. A ƙarshe ƙanshi kawai zaka ji. Wahiya kasatul khamri, kofuna ne na giya. Wa tilkal khamru, wancan giyan, tukhalifu khamra duniya, tana saba giyan duniya min kulli wajhi. Fa innaha fi launiha bayda, kalanta min ahsanil alwani, daga mafi kyawun launuka. Ai sa za ka ga yanzu da yake nan, da yake ba makaranta ce ba, ga ai wancan baki baki, wannan jaja jaja, wannan menene. Amma da ɗalibai ne aka samu ɗalibai masu tsafta, kowa ya yi wanki ya goge kayansa da hulan nan da menene, in ka kalle su kaman ka ce kasuwa. Har aka samu ɗaliban gaske sun yi wanke kayansu, sun yi wanka, sun goge, mahaddata Ƙur'ani ko masu karatun ainihin addini, in ka kalle su ka ga masallacin ya haske malam. Ya haske. To saboda domin kullum fari shine mafi kyawun abubuwa. Wa fi ta'miha, a ɗanɗananta, laddatin lisharibi. Yaltaddu sharibuha, mai shanta zai ji daɗin shan, biha wa qata shurbiha wa ba'dahu. Bayan an sha wani abu bai biyo baya. Wa annaha salimatu, kuɓutacciya ce, min gulil aqali, na rufuwan hankali, wa dhahabihi wa nazafihi wa nazafi mali sahibihi, da fitar hankalin ɗin da kuma tafiya da dukiyar mai dukiyar ma, nazafi mali sahibihi. Wa laysa fiha suda'un wala kadar. Babu zazzaɓi, babu mutuwar jiki, babu dogon bacci. A aya 48 har zuwa da 9, falamma zakara ta'amahum, da aka ambato abincin ‘yan aljanna, wa sharabahum wa majalisahum wa umumun na'imi, da gamewan ni'imomi, wa tafasiluhu, da bayanin ni'imomi, dakhilun fi qawlihi jannatin na'im. Wa ina yake? Aya ta 3 ne kenan ko? Fi jannatin na'im. Kaga jannatin na'im, dukkan wannan abun da aka fassala yana cikin jannatin na'im. Lakin fassala hadhihi al-ashiya, an yi ɗaya ɗaya da wa'annan abubuwa, li tu'lama fatashtaqu nufusu, dan a san su rayuka su zuku ilaiha. Zakara azwajahum, sai aka ambato kuma matansu. Faqala wa indahum qasiratu tarfi aynu. Ai qasiratu tarfi din banda ma ba sa kallon siffar su na biyu, ainu masu manya manyan ido kyawawa. Ai wa inda ali darin na'imi fi mahallatihim, a wuraren su alqaribati, hurun hisanu. Akwai kyawawa mana masu manya-manyan idonuna farare, hisanun masu kyau, kamilatul ausafi, ba haila, ba dauɗa, ba tsami, balle komai a wadace yake. Kasiratul tarf, kuma sun taƙaice ganinsu da hangensu, ba su hango akwai wani a duniya in ba mijinsu ba. Imma qasarat tarfuha, Ta taƙaice ganinta, ta killace ganinta ala zawjiha, kamar yadda na faɗi kenan. Ko don me? Li'iffatiha, saboda kamammiya ce. Don wacce da ba ta da kamiya ba ta shiga aljanna ba. Wa adami mujawazatihi li ghairihi. Ainihin rashin shi ganin bai ƙetarewa zuwa ga wani abin da ake so gani. Ganin ya tsaya inda aka umarce shi ya gani. Wali jamali zawjiha. Kuma ba banza ba, saboda mijin ma kyakkyawa ne. Wa kamalihi. Nan duniya ne aka ce wa shausharu. Saboda jihadi. Nan duniya ba gidan zama ɗawisu ba ne ba. A gida ne na aiki. Sai ta inda ya shaushara, ta inda ko gawo kamara sai ya zudda ganyen. To ballantana wani ita boka. Ta taɓa addini a gani. Shaushanu wata ma'adadu. Bi haithu to can man can kwalliyan an ce ka bari sai a can za ka yi kwalliyan da ba irinta. Gobe kiyama Allah zai mai da kai wani siffa ba irinka. Saboda haka nan kamali zawjiha wa kamalihi kai me yake da jamali zawjiha wa kamalihi. Bi haythu la tatlubu fil jannati siwahu. Amma a nan duniya mai aiki zaki nema. Allah ji kamata baiwa Allah ja ku tuno ta wacce ta aure wani mutum saboda furfura. Ta yi aure can inda za a tashi da daddare tsakar dare ta tashi, to Allah ya gafarta balan ka tashi dare ya tsala bayin Allah sun fara ta haɗa kayansu. Ka ce kai na gaji wance ban ni in ɗan huta. Asubahi ta yi ta ce mata tashi, to yanzu duk wani mutumin kirki ya tashi. Ya ce to ba ne ɗan huta je ki ke fara yi. Ta tashi ta ce na cuci kaina. Wallahi ba abin da ya roɗe ni da kai yar furfurarka. Na ɗauka zamani ya yi ka karyo za mu bautata wa Allah tare da kai, ashe duka bogi ne. Ashe shi ma gwada ta yake yi. To sau da kanan ba sai na faɗo sunan ba, amma sunan ne sai ce to sai a ba da aiki, ya ce to an ba da aiki kada wanda ya faɗi. Kowa sai ya je ya duba. Ki ce ai haka. Sau da haka nan wali jamali zawjiha wa kamalihi bi haythu la tatlubu fil jannati siwahu wala targabu illa bihi. Wa imma ko dai ya zama li'annaha qasarat tarfa zawjiha. Ainihin ta hana idon mijinta, ita ma ta takaitar da idon mijinta, mijinta baya hangen kowa sai ita saboda kwalliyarta ya kware kwalliya. Wadhalika yadullu ala kamaliha, saboda ita ma cikarta ya kai cika har ta inda mijin bai iya tunanin wata. Dan ana maganar mace mace in ba wacce ɗincin wanda aka bashi nan ba, yana ga kaman duka mutane ba su yi sa'a ba, shi kaɗai ya yi sa'a. Ina ji akwai masu ‘yan yara ko yau ina masu zirga-zirga ne cikin matan nan ba su da amana. Ba su da amana. Malai su ai ba ne za a kallo ba, ba wuri na ne surutu yake ba. Ko kaka aka yi surutu ai za mu ji shi. Ko da ke da yakki ne kuke magana, an ce ko ke da yakki ba dama ku yi magana. Mu nan ba za ka je ba, in mun kai miliyan ba za ka je wani ya motsa ba. Wa zalika yadullu ala kamaliha wa jamaliha alfa'iqi alladhi awjaba li zawjiha, wanda ya wajabta wa mijinta an ya kasura tarfahu, dole ya iyakantar da ganinsa shi ma alaiha, ita kaɗai yake kallo. Wa ƙasar tarfi, taƙaice gani, kulle gani, keɓe gani aidan ya dullu ala ƙasarin nafsi wal mahabba.
Tsayuwan ran nan da soyayyan alaiha. Wakilal ma'ana yayi dukkan ma'anonin nan guda biyu muhtamalu. To kuma sannan ɗaya bai goge ɗaya ba, sai ya zama dukka suna aiki haka. Wakilahuma sahihu. Wa kullu hadha, duka wannan, yadullu ala jamalir rijal wan nisa'i, kyawun mazaizai da matayen fil jannati. Wa mahabbatu ba'dihim ba'dan, ba gaba a can. Mahabbatan la yatamahu ila ghairihi, ba a kwaɗe zuwa ga waninsa. Wa shiddata iffatihim, da tsananin kamewansa kullihim. Wa annahu la hasada fiha wala tabaquda, ba bakin ciki a can. Allah ka cire mana bakin ciki. Wala tabaquda, babu kin juna, wala ta shahuna shan, babu rikici a ciki, ba ja in ja, ba bakin ciki wa juna. Wadhalika lintifai asbabihi. Inu matan nan ai hisanul a'yuni, masu kyawawan ido, jamilatuha malahatul hadaqi, wano hadak kwayan idon bakin da ke ciki yana da kyan gani. Kyan gani ne ya fi ko daɗin gani. Hausa ne. Ai daɗin gani. Kai ba kyan gani ba. To aje kawai zaɓi nashi. Ka annahunna alhur ainihin baidun maknun, ay mastur, wanda yake rufaffe. Wa dhalika min husnihinna wa safa'ihinna wa kaunu alwanihinna, kalolinsu ahsanul alwani wa abhaha, laysa fihi kadarun wala shay'un. To Allah ka ba mu wannan aljanna. Ta bakin masu iya magana falo akan yan aljannan nan za mu tsaya, saboda muna fata mu ma Allah shigar da mu ciki. Allah ka shirya mu, ka saita mu yadda za mu yi abun da za mu cancanci yabo a gare ka, inda za ka ba mu wannan aljanna. Alhamdulillah, kamar yadda kuka ji kuma kuka gani yadda kuke ji a jikinku, to muna da ba za a ce bako ban an ce bako an rage masa daraja, ba bako ba ne ba. Dan nan ne kuma su ne nan ɗin kuma dai duk abin da kai abin nan dai duka na yi magana na gama, zan zo bata magana. Saboda haka dan aljawabu ma tarawnahu insha Allah. Ashek muna son da ganka ka yi wa mutane yadda aka taru ɗin nan maza da mata, a ɗan ja hankalinsu wannan aljannan da kuma wasu abu ma da ake da shi, ainihin ɗan ja hankalinmu da abun nan ɗinmu. Tafaddal. Shi ne ba a faɗi suna. To da abu. Ai kamar nan da
Nan ne ya baka.
Oh, eh, gashi wato wannan sai a mishi go. Abin nan ga wasu ƴan tulaye. Ya kama a yi shiru inda ake kowa ko fitsari ba mai fita. Kal'ada. Wannan ce wanda wannan.
Za a ci wani abu. Za a ci wani abu.
To shi. To. Na'am, fadda.
نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول الحق تبارك وتعالى: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس.
من يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. وقال الرسول صلى الله عليه وآله وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. Ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, mai iko da kudura da irada, wanda ya tsawaita rayuwa, ya nuna mana wannan wata mai albarka, wata mai alfarma, watan Ramadana, ya ba mu lafiya, ya ƙare mu da ita, bai haramta mana lafiya ba, sannan ya ba mu iko da hali ko ka azumce shi daga farkon shi har Allah ya kawo mu yau 28 ɗin shi. Wanda ba dabaranmu ba ne, ba hikimanmu ba ne, ba iyawanmu ba ne, ba ƙarfinmu ba ne, ba dukiya ba ne muka baza muka nemi wannan. Wannan taufiki ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gode wa Allah da ya haɗa fuskokinmu a wannan waje mai albarka a ƙarƙashin jagorancin malaminmu almurabbi almu'addib, wanda ya ba da lokutansa da rayuwansa gaba ɗaya, ya yi wa duniya saki uku domin neman lahirarsa. Shi ne malaminmu a Sheikh Ahmad Adam Algarkawi hafizahullah. Muna gode wa Allah bisa wannan ni'ima. A ta dalilin rayuwansa ne, alhamdulillahi, Allah ya ni'imta mu da wannan wajen. Lokacin da ake zuwa wannan wajen yana daji, babu gidaje, ba zan manta ba. Malam ya shata wannan waje, ana ganin al'amarin mustahil, ba zai yiwu ba. Amma Malam ya kyautata zaton shi ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya ce Allah zai masa, kuma ya yi ɗin, alhamdulillah. Yau ga masu amfana da wannan wajen, da wanda suka amfana fil madi, da wanda suke amfana a yanzu fil mudari', da wanda za su amfana a nan gaba fil mustaqbal, babu iyaka. Wannan sadaqatun jariya ne, Allah Ubangiji ya sanya Malam a cikin mizaninsa. Allah Ubangiji ya inganta rayuwansa, ya ji kan iyayensa da magabatansa da masoyansa da namu duka. Allah ya wa zuri'a da ‘ya'ya wanda suke nan da wanda za su zo nan gaba, da jikoki da suke nan da wanda za su zo nan gaba, Allah musu albarka gaba ɗaya. To alhamdulillahi, gaskiya tsakani da Allah ba sabon abu za a faɗa ba. Abinda za ku ji ɗin kun saba jin shi a bakin malam. Domin lailan wa naharan, bukratan wa ashiya, karantarwa malam yake, littattafai daban-daban. To amma alhamdulillahi, mu ma mun sarƙafu da waɗansu ‘yan ayyuka na koyarwa ɗin, na ɗalibta ɗin. Wallahi da ba don haka ba, kullum ba za mu, mu ma muna fata mu zauna kusa da malam mu ƙaru wallahi. Amma yanda al'amuran suka yi faɗi, ana cewa in dambu ya yi yawa baya jin mai. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi kuma da kuke ba da haɗin kai. Da ba ku fa malam ba zai zauna a nan shi kaɗai ba, ba mai zama a nan shi kaɗai. Ya riƙa karatu yana ɗaga murya, ya waiga dama, ya waiga, a ce wane ya tafi. To amma duk wani abun da kake so ka liƙa shi, sai kowane waje an samu danko. An samu danko a nan, aka samu danko a nan, in ka liƙa abu ka manna shi sai ya riƙe. Amma in ɓangare ɗaya ne mai dankon, to babu shakka ba zai liƙu ba. To alhamdulillahi, wannan wata mai albarka na Ramadana da kowa kamar yadda nake cewa yake burin samun shi, Ya samu manufan shi dama a ƙara imani, a ƙara tsoron Allah. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, "Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun." Manufofin azumin watan Ramadana da azumtan shi da zuwan wannan watan, saboda a ƙara imani, a ƙara kusantan Allah subhanahu wa ta'ala. Shi tsoron Allah subhanahu wa ta'ala shine an taj'ala bainaka wa baina azabillahi wa ghadabihi wa sakhatihi wiqayatan bijtinabi nawahihi wa imtithali awamirihi. Ka sanya wata garkuwa tsakaninka da azaban Allah da fushin Allah subhanahu wa ta'ala, da aikata abin da Allah yake so ya yi umarni da shi, da nesantan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana kuma baya so. Waɗannan ayoyi guda 10 da Malam ya karanta mana su na ni'iman aljanna ɗin nan da abun da ke cikinta, duka ba sa samuwa sai da aiki. Tilkal jannatu allati urithumuha bima kuntum ta'malun. Inna kadhalika najzil muhsinin. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Sai Allah ke, أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. Aiki ake yi. Duk abin da yake cikin aljannan nan, kamar yadda malam ya yi bayani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma la ainun ra'at ne, ido bai taɓa gani ba ne kawai. Duk abin da za a faɗa maka na aljanna, sai a buga maka misali da sunan shi da ka sani a nan duniya. Amma la yalzam min al-ittifaqi fil ismiyati al-ittifaqu fil haqiqa. Ba dole ba ne don sunan abu ya zo ɗaya. An ce a can akwai nono, anharun min labani. Ka ji labanu, kai ma ka je ka sayi labanu, ka sha a nan. An ce asalu, kai ma ka sayi asalu. An ce ma'u a can, nan ma ka sha ma'u. Can an ce alhamru, nan ma kana jin alhamru, ba zan ce ka sha ba. To don suna ya zo ɗaya a abu, baya nuna haƙiƙanin abun ɗaya ne sam. Sunan ne kawai ya zo ɗaya. To ba dole ba ne idan suna ya zo ɗaya, sunan abu ya zo ɗaya, ka samu lallai haƙiƙanin abun ma ɗaya ne. Ai Allah ya ce, "Kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qablu wa utu bihi mutashabihan wa lahum fiha azwajun mutahharatun wa hum fiha khalidun." Waɗannan abubuwa da manzo Allah ya faɗa, ido bai taɓa ganin su ba ne kawai. Wala udhunun sami'at, duk yanda zaka ji labarin su a nan, ana kawo ne kawai misalai ne taqribi, misalun taqribi, amthilatun taqribiyatun, a matso maka da su da ƙwaƙwalwanka kawai ka ɗan yi hasashen su. Amma ƙwaƙwalwan ba zai iya hasasho irin na aljanna ba. Kunne bai taɓa jin labarin su ba. Wala khatara ala qalbi bashar. Shine fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya laha min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Sai ka yi aiki. Kullum yanda nake buga misali, zaka ga ma'aikaci ya aikin gwamnati, alal aƙalla sai ya yi shekara 35 yake ritaya. Aikin nan kuma zai yi shi wurjanjan. Wanda ba ma'aikacin gwamnati ne, in sana'a ce kamar masu tuka tirela, motocin haya, Jiddun wa abadun suna kan hanya. Manyan motoci, tirelolin nan an yo lodi daga Lagos za a kai Sokoto, za a kai Kano, za a wuce Maiduguri, an samu wani lodin za a tafi. Kaga lailan wa naharan mutum yana yi. Duk wannan wahalan fa, wani don ya gina three bedroom ne ya zauna da iyalansa. Amma abun mamaki, wani har ya gama wannan rayuwan na bautan a aikin gwamnati shekara 30, wani ya yi ta zirga-zirga shekara 30 yana tuka manyan motoci da transport da menene, wallahi wani har ya bar duniyan nan bai mallaki three bedroom ba. To ma'aikacin gwamnati ran da ya ritaya ya ga dai ya ɗan mallaki mahalli, ko a ce ma za a zo a yi gwanjon 'yan gidaje, quarters ɗin gidajen gwamnati da yake zauna a ciki. Allah Allah yake a rubuta sunan shi don ya mallaka. Three bedroom, five bedroom, gashi nan. Mu duba ginin, yashi ne fa za a tara, a baɗa mai sumunti, a mulmula shi, a ɗora bulo kan bulo, a ɗan samu ɗan waje. Wani wajen da wani zai maƙale fa duk bai kai faɗin masallacin nan ba, ƙwaryan masallacin nan da muke ciki wannan. Sai katako, sai zin a buga ƙusa, sai a samo garwa a yi ƙofa, a yi winduna. To wallahi, wallahi wani shekara 35 da yake a aikin gwamnati, har ya yi ritaya, ana kiran shi civil servant. Wallahi don ya samu inda mahallin da zai zauna da iyalansa. Duk wanda kaga yake shan wahala don ya samu wannan wajen ne. To amma aljannan nan da mu muke kwaɗayin samun ta ɗin, gaba ɗayanta fa zinari ne fa bulo ɗinta, da lu'u-lu'u, da kuma azurfa. Shi aka gina aljannan da shi. Tsakonnin cikin gravels, irin tsakuwan cikin aljannan nan lu'u-lu'u ne. Ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ya sifanta yadda aka gina aljanna. Idan har mutum zai bugar da jikin shi shekara 35 ko 40 don ya samu gida na turɓaya, na tubali, na yashi, a kwaɓa yashi, a ɗora wannan kan wannan ya shiga, yana wahala ya bugar da jikin shi. To ina ga wahalan da mutum ya dace ya yi mai neman wanda gidan ma gaba ɗaya da zinari ne da lu'u-lu'u da azurfa aka gina shi. Wannan fa na duniyan nan ya gina ginin nan babu furniture, babu wai irin kujeru da gadaje, shi dai ya yi ya tare, a ce dai ba a wulaƙanta shi ba a gidan haya. A ce dai an yi ruwan sama bai jika shi da iyalansa ba. A ce duk sanyin nan da ake yana da inda ya laɓe. To amma aljannan da ake nema, da ita aljannan, da duk wani kayan da yake cikin aljannan, da abincin da baya ƙarewa, ba ka sanin yaushe aka dafa, sai dai fa ka ci. ‘Ya'yan itacen da ba ka sanin yaushe ne aka shuka, yaushe ne suke nuna, ba su da season, wai lokacin nunansu yanzu bai yi ba. A'a, la maqtu'atin wa la mamnu'atin. Ba sa yankewa ko ba a hana mutum. Kullum a nune kake samun su. Duk abun da yake aljanna kawai ready ne kawai, yana nan a ci ne kawai yake jira. Shine fa mutum yake hankoron samu. Shine fa mutum yake nema. Yanzu wata mace idan ka same ta a nan aka ce maka ‘yar wani babban mutum ne, kuma ta karanta likitanci, ko babban wata wanda ta karanta zane-zane, architecture, ko kuma wata babba ne wanda ta karanta wani fanni mai tsada a duniya. Don Allah idan ka je, wani fa ba za ka ma tashi ma zuwa neman ta, za ka ce wance ta fi ƙarfi na kawai, ta fi ƙarfi na. Ko kuma tana zama a GRA, ‘yar wani ne, daga nan za ka yanke wa kanka ka ce wance ta fi ƙarfi na. To amma ta aljannan nan fa Allah ne ya halicce su da kanshi, kuma ya sifanta maka su yanda suke.
Kuma shi zai aura maka su. Wa zawwajnahum bi hurin 'in. Daga ina sadakin ke fitowa?
Babban magana.
Daga ina sadakin ke fitowa? Gidan da ka samu na aljannan, me kai na aikin da a cikin shi aka ɗiba aka baka aljanna, har a ɗiba kuma a baka sadaki, ka biya sadakin wannan hurul ini ɗin, har kuma a ɗiba a baka abincin da kullum baya ƙarewa, kullum baya ƙarewa. Ƙoramai suna gudana a ciki, manya-manyan da Allah ya bayani su su ne ƙorama ta giya tana tafiya tana malala, kogi ne yake malala yake tafiya na giya. Kai ka san ba daga kwalba ya fito ba giyan nan, ba daga kwalba ya fito ba, ko daga tulu, an san irin giyan kenan mai fitowa cikin tulu, an san ci na wanne ne mai fitowa cikin tulu? Burkutu kenan. Mai fitowa cikin tulu. Kai da an ce maka kogi ne da ƙorama gaba ɗaya ke malala na zuma, kai ka san ba daga cikin wannan ɗan ƙwarin ya fito ba. Ƙudan zuma, ka san ba daga nan ba ne irin wannan. Da an ce maka kogi na nono yana malala, ka san ba daga hantsan saniya ba ce, ballantana kuma ruwa. To wannan duka fa a cikin irin waɗannan ayyuka na ibada duka wanda Allah in ya kalle ka, hoɓɓasanka da ikhlasinka da yinka domin Allah da mutaba'an sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine yake baka. Wani wallahi cikin shekara 2 ko 3 Allah yake aikin da Allah ke bashi aljannan nan. Kuma khalidina fiha, duk abin da yake cikinta dawwamamme ne. Mu ɗauka wanda ya balaga yana ɗan shekara 17 ya balaga, kuma Allah ya mai rasuwa yana ɗan shekara 20, ko Allah ya mai rasuwa yana ɗan shekara 19. Idan ya rasu yana ɗan shekara 20, ka cire shekarun balaga kafin alƙalami ya hau kanshi, shekara 3 ya yi a rayuwansa, kuma ya yi aikin da ya bashi wannan duk abin da muke karantawa a nan. Shine wa shabun nasha'a fi ibadatillah. Shi daga tashin shi, daga balagan shi kawai ya tashi ne akan bautawa Allah subhanahu wataala. In kuma a shekara 19 ya rasu, shekara 2, sai ka ga wani Allah ya masa muwafaka a waɗannan shekarun. Wallahi, wallahi ya samu wannan aljanna. Allah ya ma shekaru 2 ko shekaru 3 ɗin aljanna. Ai, a muwafaka, ya musu albarka. A cikinsu ya samu duk waɗannan abubuwan da ake lissafa. Wani kuma Allah ya tsawaita rayuwansa shekara 80, amma wallahi kaga aljannan ta gagara samuwa. Wallahi ta gagara. Wani shekara 60. Haka Allah maɗauka, wani ya shashantar da rayuwar gaba ɗaya. Wanda kuma Allah ya tsawaita rayuwansa, ai ya ba shi dama ne. Amma ka ga wani ɗin gaba ɗaya haka ta tafi. Wallahi wannan aljanna in dai har za mu bugar da jiki, mu wahala saboda samun inda za mu zauna. Yanzu 'yan sababbin filayen nan da suke gefe-gefen gari, gefe-gefen gari, za ka ga matashi ba wanda ya kai shi murna idan ya samu 50 by 50. Sai ka ji shi ma ya gina, ai alhamdulillah ina da three bedroom ɗina da iyalaina. Bini-bini za ka ji shi yana site. Ya je site, in ka je za ka ɗauka wani irin project ne. 50 by 50 ne kawai wajen. Da ɗan bedroom ake abun nan. To in dai har za a wahala, a bugar da jiki, saboda a samu inda aka fake a duniya, to wallahi ruɓanya aiki domin samun aljanna min babi aula. Wallahi shi ya fi cancanta. Shi ya fi cancanta. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun." Aiki ne sosai kafin a samu aljanna. Gida ne na aiki, gida ne na abin nan. Kuma yana haɗuwa da ikhlasi, yana haɗuwa da mutaba'a, yana haɗuwa da hoɓɓasan da Allah yake gani kake sai ya baka kawai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce babu wanda aikin shi zai bashi aljannan nan Sai wanda illa an yataghammadaka Allahu wa yataghammadani wa yataghammadana bi rahmatihi. Sai dai Allah ya lulluɓe mu da rahamarsa. Aka ce har kai ya Rasulallahi da kake sallah har kafa su kumbura, har kai da Allah ya gafarta maka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, ya ce hatta ana, illa an yataghammadani Allahu bi rahmati, sai dai Allah ya lulluɓe ni da rahama. Wato hoɓɓasa da ikhlasi da himma da yunƙuri na bawa shine Allah yake gani. Shi yasa idan ka saba yin ayyukan kana tattaɓa su, da Allah zai ɗora maka lalura na rashin lafiya, kai shekara 20 a kwance sai an juya ka, Allah zai ce mala'iku su riƙa gudanar maka da ayyukan da ka saba yi. Ka saba ƙiyamun laili, ba ka taɓa fasawa. Su walaha, su nafilfilun nan, karatun Ƙur'ani kullum sai ka samu izu 2 ko izu 3 kullum, an san ka da wannan. Ziyartar marasa lafiya, ziyartar marayu, yin kaza, yin kaza, yin kaza, duk waɗannan ayyukan alkhairi kana yin su kuma kana da himman yin su, sai Allah ya ɗora maka laluran da kai shekara 20 a kwance. Wallahi Allah wasi'ul maghfirati ne, zu fadlin azim. Zai ce mala'iku ku riƙa rubuta wa bawana abin da ya saba yi ɗin. Kada ku fasa rubuta masa. Kaga alfanu da fa'ida da amfanin dogewa akan abu, da himma, da ikhlasi, da kafewa, sai Allah ya riƙa gudanar maka da abun ko da baka da lafiya kana kwance. Wai yana daga cikin ni'imomin Allah subhanahu ta'ala da yalwar falalansa da rahamarsa. To idan muka fahimci cewa aljanna wajen aiki ne, gidan aiki ne, kullum Allah yana cewa ku yi gasa, ku yi hoɓɓasa, a irin nan ne falyatanafasil mutanafisun. Ita kuma duniya ya take? Allah maɗaukakin sarki ya ce wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam, "Wadrib lahum mathalal hayatid dunya kama'in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ardi mimma tunbitul ardu ko mimma fakhtalata bihi nabatul ardi fa asbaha hashiman tazruhu riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Misalin rayuwar duniyar nan gaba ɗaya da hankalin mutane ya karkata a gare ta, Allah ce duk yanda duniyan take, kamar lokacin da damina za ta fara ne zuwa a yi girbi kawai, duniyar ta ƙare. Kama'in anzalnahu minas sama'i, farkon damina, fakhtalata bihi nabatul ardi, ruwan nan ya zubo, ruwan nan ya zubo, tsirrai suka fito. Tsirran nan suna burge mutum. Kaga ƙasa mukhbarra ta yi koriya shar, shuka ta yi kyau, tana jan hankalin manoma. Kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatu thumma yahiju fatarahu musfarran. Yanda shuka za ta yi kyau, ta yi yabanya, kaga tushe ɗaya in dabba ta ci sai a rasa rai akan gonan nan. Kaji manoma da makiyaya yau an kafsa, galiban tushe ɗaya ko uku aka ci daga gonan nan dabba ta ci. Saboda me? Ta yi kore shar, ta shiga zuciyar manomin fiye da yadda kake tsammani, har yana gani zai iya ba da ransa. Amma ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, kaga gonan nan ta fara canja kala, daga kore tana koma fatsi-fatsi, tana komawa a ɗorawa, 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 sai kaga ta zamanto karmami. Shi da kanshi zai zo ya ɗau masari ya je ya sare ta da kansa. Ɗazu kuma ɗan ganyen kawai dabba ta ci sai da aka yi jina-jina. Amma yanzu shi zai ɗauki ma abun nan ya je ya sare ta, kuma ya gayyato mai dabbobin ya ce su zo su ci kara. Ba za ka sake ganin shi a waje ba, ta fita masa. To daga yin ruwan sama, yanda tsirrai za su fito su burge mutane, izuwa su bushe su kangare, ya sare ta, kaga iska yana ɗaukan karmamin. Allah ce kwata-kwata rayuwar duniya haka take. Da ta tashi fu ta burge ka, sai kaga can kawai ta bushe, ta zamanto abin nan. Misalin shi shine, za ka ganka ka zamanto matashi cikin ganiyarka, ka taso ana cewa sai wane, sai wane, kana burgewa.
Wani shi hasku ne, gayu ne. Kana tashi, kana tashi, ana cewa sai wane, sai wane, sai wane, sai wane, sai wane. Can idan aka bar ka ɗin, to kai ma za a ganka fa sanaraka musfarran. Kai ma mu ga samartan nan gaba ɗaya ta tafi. Dan inda da kake iya tsallake lambatun nan, wallahi ba za ka iya ba. Wani ɗan long jump ne ma ba zai iya tsallen ba. Wani sai an tallafo shi da sanda ma yana tafiya haka. In aka cire sandan, ga ƙafafun fa zai kife. Sai an tallafe shi da ƙafa uku, keke napep kenan. To da an bar mutum, tsufa ma kawai, a tsufan ma kawai ya ishi mutum.
Ya isa.
Saboda haka shi yasa ake son mutum lallai lallai daga tashin shi ya jona Allah kawai, ya ɗamfare da Allah subhanahu ta'ala, ya zamanto mutumin kirki. Domin mutuwar nan tana zuwa mutum a kowane lokaci. Matashi yana gani sai ran da ya kai tsufa, idan aka ce an yi rasuwa, sai yana ganin a dan anguwa ya riƙa tunanin wani tsohon nan da ya sani tukub ɗin nan. Sai ya zo ya samu matashi ne wanda ma shi kanshi ma ya girme shi. Yau idan da za ka je makabarta akwai ɗan wata 3. Yau in shekaranka 20 ne ko 30, idan ka je makabarta sai a nuna maka kabarin ɗan shekara 7. Idan ka tuna kai shekaranka 30, wannan ɗan shekara 7 ya rasu a yau, sai ka ga ashe Allah ya tsawaita rayuwanka ba. Har ka girmi wannan da yake kwance a nan da shekara nawa? Kusan 20 da nawa? 23. Ashe ka yi tsawon rai. Idan shekaranka 50 ne, ka je kabari aka nuna maka ga wani nan ɗan shekara 10 ne, sai ka ga ashe Allah ya tsawaita rayuwanka ma, har ka girme shi da shekara 40. Eh? Ashe da kai a matsayin shi kake da tuntuni shekara 40 da suka wuce kai ma da, ashe da kai ne ma, da kai ma kana kabari. Amma Allah ya tsawaita rayuwar har ka girmi wannan da yake kwance da shekara 40, ashe kai ma ka daɗe. Saboda haka ya ƴan uwana musulmi, na san kullum ana karatu ana. Kullum ana karatu ana. Allah yana son mutum mai aiki. Sai an jajirce, sai an yi aiki. Shi yasa aka wajabta mana abubuwa da yi na farillai da sunnoni, duk ga su nan da mustahabbai a yi ta yi. To saboda haka a jajirce a riƙa yin aiki. Karatuttukan nan da ake karantawa hujjoji ne akan mutum. Ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Allah baya azabtar da mutum sai ya aiko masa manzo. Babu manzanni, to amma ai akwai al'ulama warathatul anbiya. Malamai su ne magadan annaba masu isarwa. To saboda haka i'malu, i'malu, i'malu. Fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ku yi aiki. Allah da manzon suna ganin aiki, mumunai suna ganin aiki. In ba ka sallah, mumunai za su shaida su ce ba ka sallah kai, mun sani, ba ka zuwa ma. Duk inda ka shiga akwai mai ba da shaida a kanka. To saboda haka muna roƙon wannan majalisi mai albarka, zamanto abin da ake karantawa a riƙa tabbaka shi. Shi yasa ake kiran shi masallacin menene? At-tatbiq. Ba karatun ba ne, a ɗabbaka kawai. Ba karatun kawai ba, tare da ɗabbakawa. To shine abin da zai tseratar da mu. Kuma Allah Ubangiji ya saka wa malam da alkhairi. Malam, muna godiya da gayyata da aka yi, ko inda ake faɗi tashi. Allah ya bar so, Allah ya bar ƙauna, Allah ji kan iyaye da magabata. Wannan wajen Allah Ubangiji ya masa albarka, Allah ya masa albarka, Allah ya masa albarka. Duk wani sharri da fitina da abun magana, Allah tsare wannan waje da shi, Allah kare shi, Allah Ubangiji ya ƙara masa haske da irin yadda ake haskaka da shi. Duk ran da mutum ya zo nan yana samun natsuwa da kwanciyar hankali, kuma duk inda aka je aka ce ɗalibi ne daga nan, to za ka ga wanda kowa yake so ne ya zauna da shi kuma ya yi mu'amala da shi. Allah Ubangiji ya ƙara rayuwa albarka, ya karɓa mana ibada, ya sa muna cikin waɗanda suka dace da daren Lailatul Qadari, ko kuma za su dace a cikin waɗannan kwanakin da suka rage. A roƙonmu shine tsakaninmu da malam da ya addu'a. Duk lokacin da mutum zai addu'a a auqatul ijaba, lokutan da ake kyautata amsa addu'a, a riƙa sa malam. Domin na san malam la yuridu minkum jaza'an wala shukura, innama ajruhu ala Allah. Sakamakon shi yana ga wajen Allah, haka mu ma muke fata. Allah Ubangiji ya sanya albarka. Malam, waɗannan su ne kalmomi takaitattu wanda an sha jin irin su, ɗaliban na sani. Maimaitawa ne kawai, insha Allah malam. Jazakumullahu khairan wa ahsanallahu ilaikum.
Alhamdulillah.
Ɗan uwa, ba abin da za mu ce wa farko zai da ya da wata sai za ta yi ƙarshe da shi.
To, to, malam.
Ba abin da za mu ce wa Prof sai dai Allah ya saka masa da alheri. Kusan ya so yi magana kada in zaƙe da yawa in ce jawabin da ya yi kama da mala uzunun sami'at ɗin. Saboda domin ya tattaro mana karatun da aka yi na kwanuka da na shekaru da na menene mai i kamata mu aikata, inda wannan magana ya dace a ɗauke ta, a tantance ta, mutum ya dinga bi, ya dinga bi. Ba za ka gane maganan ba sai ka koma gida tukuna ka saurara. Saboda haka nan, ba abin da za mu ce masa sai dai Allah ta'ala ya saka masa da alheri.
Amin.
Allah ya ƙara mana ire-irensa, kuma Allah ya tsare mana shi. Kowa na buƙatar du'a'i, Allah ya kare mana shi daga ainihin ƙiyayyan masu ƙiyayya da makircin masu makirci da muguntan masu mugunta. Allah ka fi mu sanin halin da yake ciki, ya Allah ta'ala ka tsare mana shi. Mu ma mun san halin da muke ciki, Allah ka tsare mu gabaki ɗaya. Don haka yi wa juna du'a'i wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci, amma alal haƙiƙa ya yi mana ƙaimi, ya sa mana ƙaimi, ya shayar da mu hamasa. Illa kawai mu tashi, lalle ashe lamarin nan haka ne, to kenan itikafin da muka yi ma bai zama komai ba tukuna, yanzu aka fara itikafi. Maganan a yi sallah raka'a biyu, a yi alwala, a zauna a yi kaza, to yanzu daren gabaki ɗaya kamata ainihin dare mun kusa fita mu koma gida, haka za mu koma. Menene ya faru? Ha? Me ya faru? A daren da za a raya.
Ana so a fita, kana so ka ƙara.
Ai sai baɗin Allah ya kai mu. Sai baɗin Allah ya kai mu za a ƙara. To Allah ka karɓi yayi. Amin. Saboda haka nan ma zan cika mana du'a'i, wannan du'a'i gaba ɗaya.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت، عليك توكلنا وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، ولا حول ولا قوة إلا بالله. نعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما وأحصى كل شيء عددا. اللهم إنا نعوذ بك من شرور أنفسنا ومن شر الشيطان وشركه ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها. إن ربنا على صراط مستقيم. تحصنا بالله الذي لا إله إلا هو إلهنا الوكيل. حسبنا الرب من العباد، حسبنا الخالق من المخلوق، حسبنا الرازق من المرزوق، حسبنا الذي هو حسبنا، حسبنا الذي بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه. حسبنا الله وكفى. سمع الله لمن دعا. ليس وراء الله مرمى. حسبنا الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. نعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر، من شر ما خلق وذرأ وبرأ، ومن شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيها، ومن شر ما ذرأ في الأرض وما يخرج منها، ومن شر فتن الليل والنهار، ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صلاتنا، اللهم تقبل صالح أعمالنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.